أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد الفاتح الخاتم، وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. Ko ba komai na tuna wa 'yan uwa masallata kuma mahajjata wannan rana mai albarka a cikin kwanuka masu albarka, kuma a garinmu mai albarka, gari mai al'umma kuma masu albarka, garin Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na fara da labbaika Allahumma labbaika, ina tuna mana 'yan uwanmu da suke Mina yanzu, waɗanda suka fara fita, waɗanda Allah ya rubuta su a bana su ne za su yi aikin haji. Har wannan rigingimin duniya na rashin lafiya da kwanciyar hankali, Allah tabaraka wa ta'ala ba zai ƙyale filin Arfa ba mutane a ciki ba. Imma babu mutane, akwai aljanu muminai, akwai kuma mala'iku na Allah waɗanda za su tsaya a wannan rana don neman yardar Allah. ‘Yan uwa musulmi, aikin haji wani abu ne ga wanda Allah ya horewa yake da kyakkyawan niyya zuwa da komowa. To gashi bana wata larura ta sa ba mu samu damar zuwa aikin hajji ba. Idan Allah ya sa daga cikinmu wani ya amfani da naira 10nsa ko naira 20 zuwa naira 100 wanda zai amfani da ita a Makka, to ya yi amfani da ita a maƙotansa ko mabukata ko gidan marayu ko gajiyayyu da dai makamantan wannan, inda ya san in ya miƙa za ta faɗa hannun Ubangiji. Duk abin da ka ɗauka na alkhairi ka miƙa, musamman sadaka, kafin ta faɗa hannun wanda ka baiwa sai ta faɗa hannun Ubangiji. Cikin ƙibta ido Allah irene ta, ta zama kamar fiye da girman dutsen Uhudu. Mutane sun ga dutsen Uhudu, amma mutanen Kano sun fi ganin girman Dala da Gwauron Dutse. To dutsen Uhudu ya zan ce ya ninka Dala so nawa, so 100,000 zan ce, ko miliyan ko fiye da haka. To kana miƙawa za ta faɗa hannun Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ya rene ta kamar yadda idan doki ya haihu yake renon ɗansa har ya girma, haka Allah yake karɓa. To dama aikin haji wani abu ne na wasu bayin Allah masu albarka. Idan ka ɗauko ɗawafi, kafin Annabi Adamu alaihi salamu mala'iku suna ɗawafi. Da Allah ya umarci Annabi Ibrahimu alaihi salamu ya gina wannan ɗaki na Ka'aba, ya gina tare da taimakon ɗansa Annabi Ismail, wanda Annabi Ismail ɗin nan a sababinsa, a alkhairinsa, a dalilinsa muka samu alkhairin Safa da Marwa, muka samu alkhairin ruwan Zamzam. A albarkan mahaifinsa muka sami Maƙama Ibrahim. Saboda haka aikin haji gaba ɗaya wata albarka ce ta wasu bayin Allah. Yanzu wannan tari da na yi, da a cikin jama'a nake da sai a watse, kada korona ta fito. Ba wai tsoron Allah ba ne, tsoron ciwo.
Ina iya far shekaran jiya zan taso, sai wani ya atishawa, duk wanda suke kujerun gaba da duk sun tashi. Amma Allah in ya ce kar ku yi kasa, ina sai ai kunnen uwar shegu. To waɗannan abubuwa da lissafa, muƙama Ibrahim, albarkar Annabi Ibrahim, Safa da Marwa, albarkar Saida Hajar, Zamzam, albarkar Annabi Ismail, filin Arfa, haɗuwar Annabi Adamu alaihi salamu da Asaida Hawa'u, suna neman juna, ba su ga junansu ba tun tahowarsu daga gidan aljanna. Annabi Adamu yana Sri Lanka, Hawa'u tana Jidda, alaihi salatu wassalam. A nan filin Arfa suka haɗu, ta hangi mutum, ya hangi mutum, ya gane Hawa'u ce, ta gane Annabi Adamu ne. Suka runguma juna, suka yada zango a Muzdalifa, wanda in an taso daga Arfa ake yada zango a kwanta a wajen ai bacci. Ɗan uwa musulmi, ba wanda ya fi wani girma a wurin Allah sai wanda ya fi tsoron Allah. Muzdalifa ɗin nan, Muzdalifa, Muzdalifa, bayan an gama zaman Arfa, ka tsaya a wajen kai kallo, ka ga masu neman yardar Allah Tabaraka wa ta'ala, ka ga gwamna, gwamna mutane suna zuwa suna ƙetare shi, ko minista, ko ɗan majalisa, ko sanata, ya je ya yi layi zai shiga ban ɗaki, yana layi. Kai ka san aljanna tana da tsada, aljanna tana da tsada. Ala inna salatullahi ghaliya. Kadarar Allah tana da tsada, kadarar Allah ba a gwanjo. Sai in ka yi sa'a Allah ya baka, sai ka gode wa Allah. Aikin hajjin nan ga baki ɗaya, idan Allah ya nufe ka da zuwa, ko ka je, kada ka yi alfaharin cewa ka je sau ɗaya, wannan ce ta biyar. A'a, inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqina. Allah yana karɓar aiki ga wanda suke jin tsoronsa. Ina yi wa ta farkon aka karɓa, sauran ba a karɓa ba. Yana yi wa ta biyar ɗin aka karɓa, ba a karɓi na bayan ba. Kai dai ka sunkuyi da kai ga Allah. Yana yi wa ma an ƙi karɓar. Ka ci abinci, wani almajiri ya zo, ka ɗauka ka bashi. Albarkar wannan Allah ya sa ka a cikin ribibin alhazai, baka dawo banza ba. Mai bautar Allah ana son sa da sunkuyi da kai. Ana son mai bautar Allah da sunkuyi da kai, da ladabi, da ƙasƙantar da kai, kana gaban Allah. Yanzu dagaci ko mai unguwa suka zo gaida sarki, sai wani ya masa yawa dagaci waya ko mai unguwa, sarki na magana da su, sai ya ɗauki waya ya ce, "Eh, alo, alo, eh, ranka da wani abokina da yake min waya. Eh, lafiya? Eh, ai muna gaban sarki." Za ka yi haka? To in kana gaban Allah, ka tsaya wajen Allah kake. Yana da kishi. Kar ka raba ƙafa, kar ka raba ƙafa. In shi shi, in wani, to ka rabu da shi ka kama wancan. In ka gaji ka dawo, kuma zai karɓe ka. To aikin haji wani abu ne mai ban sha'awa. Kaga yadda Annabi Ibrahim ya shiga ginin Ka'aba, ɗansa Annabi Ismail alaihi salatu wasalam yana miƙa masa, ya taka wannan gurin har ƙafarsa ta loɓa, don annabawa suna da mu'ujiza, su taka dutse, dutsen ya loɓa, su taka rairayi, ba za a ga ƙafar ba. Me suke cewa? Rabbana taqabbal minna, Allah ka karɓi wannan aikin namu. Mamaki ga wanda zai je wannan guri a ce ya tafi ya sata.
Yankan aljihu ko ya cuci Alhaji. Mamaki, mamaki ga wanda zai je wannan gurin ya ɗaga hannu, ko ta ɗaga hannu ta tsine wa kishiya, ko ka ɗaga hannu ka tsine wa shugabanka mai mulki, ko kansila, ko ciyaman, ko gwamna, ko shugaban ƙasa, ko sanata, ko waye. Ka ɗaga hannu ka tsine mar, yi masa addu'ar alkhairi, ya zama nagari don kai ma ka ji daɗi. Idan ka la'ance shi, Allah ya karɓi tsinewar, kafin ka dawo sai a sa wata doka, kana sauka sai dokar ta faɗo kanka. Sai ka gwammace da ma addu'a alheri kai masa da tafi. To a kewaye Ka'abar nan, Annabi Adamu ya kewaya, duk annabawa sun yi, mala'iku sun yi. Ruwan Zamzam ɗin nan mutane suna koya an har yanzu mutane waɗansu sun yi sabo da Zamzam, ba a sabo da shi. Annabi ya ce lima shuriba, duk abin da ka ɗaga Zamzam kai haka, Allah ban ilimi, Allah ba ni kuɗi, Allah kasuwanci na, Allah gona ta, Allah mulki na. Masu mulki dai zan yi mamaki wai sai mai mulki ya tara wai mutane sun masa addu'a. Eh, tara su, amma kai tsuguna wa Allah, ka fi sanin abin da ya fi damunka. Gwamna ko ciyaman ko shugaban ƙasa ya fi sanin halin da ƙasarsa take ciki ko jiharsa. Kuma ku daina bari ana addu'a almajirai suna ƙasa, kuna kan kujera, wani na waya ana addu'a ana amin amin, wani na ta wasa da waya ana kaɗa gaba akan a'a, ai ba a wa Allah haka. Ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya. Ana roƙon Allah da kyakkyawan niyya da sunkui da kai da ladabi da nuna shi ne ya isa, kai baka isa ba. Zan yi ma wani shugaba addu'a a kwanan nan cikin shugabanni manya da suka gabata. Sai wani ce, malam, a yi wa wani addu'a, to yana da lambobin girma masu yawa. Sai ya ce Allah ga wani, sai na faɗi sunansa, tsaba sunansa. Ubangiji ga wani, Allah ka yi mar kaza, ka yi mar kaza, ka yi mar kaza. Sai wani ce, malam baka ce abin nan ba, excellency. Na ce a in ce da Allah mai girma kuma in ce masa ga wani mai girma shi ma yana son a irin nasa, ai ban yi ladabi ba. Ai tsuransa kawai na faɗi tsuran sunansa, Allah ya san ko shi waye. Naɗin da Allah ya mar ban yi mamaki ba, a'a, amma in nuna shi bawansa ne. Manzo Allah yana so ka ce masa Abdullahi. Duk sunayen manzo Allah ya fi son ka ce da shi Abdullahi. In ka ce ma Abdullahi daɗi yake ji, ka ce masa bawan Allah sallallahu alaihi wasallama. To kaga muƙama Ibrahim nan, albarkar Annabi Ibrahimu alaihi salamu ita ce ta sa muke zuwa bayan muƙam Ibrahim. Wanda ya sallah raka'a biyu a bayan muƙam Ibrahim ya fita daga zunubansa kamar rannan mahaifiyarsa ta haife shi. Ga Zamzam, albarkar Annabi Ismail da mahaifiyarsa ta nemi ruwa babu, ta fita Hausafa Marwa ta gangara, ta ga mala'ika Jibrilu ba ta san shi ba. Me kike nema? Ta ce ruwa. Ina mijin ta ce baya nan. Wajen waye barki? Ta ce gurin Allah. Kai ma mijinki yayi tafiya, ki ce ya barki gurin Allah. Kar ki ta surutu, ki koyi da wannan baiwa Allah. Ce kuma gurin ɗanki. Allah ya bullo da Zamzam, shine har yau ake sha. Ba dan mata tare shi ba, da ya fito din ta tare ta tare ta tare da ya shiga duniya. To duk abin da ka sha da niyya Zamzam Allah zai maka. Kuma ba a so in ka daga zaka ce to zan da ya sha ko huɗu, a'a, to shikenan. Ka sha da kyakkyawan niyya, yadda ka ɗauki Allah haka zai ɗauke ka. In ka ɗauki Allah ya isa, ya isa yi maka, zai ce bawa na kai kuma bawa na ne zan maka. In ka raba ƙafa sai ku rabu. Zamzam, Safa da Marwa, albarkar Hajaru muka samu. Ba fice daga Makka mu kama hanyar Mina, mu tafi Arfa.
Mu je inda yanzu haka zuwa gobe da dare, a yau an fita, yau za an fita Mina, Allahu akbar, gobe Arfa, Alhamis, Juma'a, sallah. Shedan tun da yake a rayuwarsa, in banda ranar yaƙin Badar, ba inda ya gamu da wulakanci da tozarta da jin kunya irin ranar Arfa, in banda ranar yaƙin Badar. Kun san gudu yayi, har shedancinsa ya gamu da mala'ikun Allah, ya gamu da mala'ikun Allah. Yana ihu ya shi da 'ya'yansa sun haɗa kan dutsen Arfa, suna kallon muminai da suke cikin filin Arfa. Rahamar Allah tana ta sauka, rahamar Allah tana sauka, rahamar Allah tana sauka. Wani ya shekara 30 yana sabo, a rannan zai bar filin Arfa ba shi da laifi ko ɗaya. Wani ya shekara 50, wani ya shekara 20, wani ya shekara kaza, amma zai gangaro daga filin Arfa ya doshi Muzdalifa ba shi da zunubi ko ɗaya, Allah ya masa gafara. Shaidan yana ɗiban ƙasa yana zubawa a kansa. ‘Yan uwa, mai tunani, mu nemi alfarmar addu'a da manzon Allah ya yi a filin Arfa da wanda ya ƙare a Muzdalifa. Annabi ya yi addu'a a filin Arfa guda uku, an amsa biyu, ba amsa ɗaya ba. Ina son ka je makaranta gobe ka ce ka ji Tijjani yana wa'azi ya ce annabi ya addu'a a filin Arfa, an amsa biyu ba amsa ɗaya ba. Don kar in barka talabijin kawai ta zama malamarka. Ka je makaranta. Shaidan yana ɗiban ƙasa yana cewa ya shiga uku ya lalace. Suna ɗiban ƙasa suna zubawa a kansu, don annabi yana ganin su, shi yana ganin su da idansa. Da annabi ya zo Muzdalifa ya sauka, to a nan Annabi Adamu daga filin Arfa da suka haɗu da Asai da Hawa'u, a nan suka yada zango a Muzdalifa. Ana cewa Mundalifa in ji Bahaushe. Can sai aga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi murmushi. Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar, ya Rasulullahi, Allah ya ƙara faranta dariyar haƙorin kafari. Ba kasbe kake murmushi irin wannan guri haka yar dariya ba, mun ga kai dariya yanzu. Annabi ya ce, Umar, Abubakar, shedan da na yi addu'a Allah ya amsa mun a Arfa, ya amsa ɗayar yanzu a nan. Na yi wata addu'a ne tsakanina da Ubangiji, Allah ya amsa min a nan game da al'ummata na nema musu gafara. Allah ya amsa. Shi ne shaiɗan ya kuma ɗiban ƙasa yana zubawa a kansa, yana ihu. Shi ne yasa ina kallonsa, shi ne nake dariya. To mai fata mu da muke gida mu shiga cikin wannan addu'a. Kar ka manta raguna da ake yankawa, shanu da tumaki da awaki. Ai duk albarkar bayin Allah ne. Ina jan hankalin mutane mu daina cewa babu, ba a neman albarka. A'a, sai dai in kai baka da ita albarkar, ko ku baka san albarka ba, baka san me ita ba. Amma ka bar waɗanda suka san albarka su yi magana albarka akan mai albarka. Ko nonon uwa da ka sha albarka ce, ba abin da babu a ciki, da tantakwashi da romo da wake da shinkafa da waye, ba abin da babu a ciki. Aka karayu albarka. Ba ganin dabba in ta haihu za ka yi mamaki, akuya ko tinkiya yanzu tana haihuwa sai ga ta miƙe, ba ta da ido sosai mai ƙarfi, amma ta san inda Allah zai kai ta ta sa bakinta a bakin nonon uwarta. Za ka yi mamaki. Allah ne malamin, Allah ne malamin. Tinkiya ta miƙe, ‘yar ƙanƙanuwa, amma Allah mai iko. Kuma uwar ba magana take mata ba, in ma tana yi wani yare ne wanda ni da kai ba mu sani ba. Abin mamaki ta kama nonon uwar. ‘Yan uwa musulmi, Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, mafarkin da ya yi, Allah ya ce iyanka ɗansa don a gwada ka kai ma. Allah ya umarci Annabi Ibrahim ya yanka ɗansa.
Kai in Allah ya baka umarni ba za ka amsa ba? Ya ce to wannan mafarki yaya yake? Ya tabbata daga Allah ne. Ya ce ya ɗana, na yi mafarki ina yanka ka. Me ka gani? Sai ya ce baba, ka aikata abin da Allah ya umarce ka. In Allah ya yarda za ka same ni ina mai haƙuri. Tab, yanka ɗa a gurin uba aiki ne babba. Iblis ya bi ya zo wajen uwarsa ya ce, ya baiwa Allah, ɗanki fa ya za a yanka. Ta ce ka taɓa jin uba ya yanka ɗansa? Ya ce wai cewa Allah ne ya umarce shi. Ta ce ya zartar da abin da Allah ya umarce shi. Wajen jifa kenan. Ta ce bismillah Allah. Ba shaidan ake jifa wurin ba. Ka ɗauko takalmi, ka ɗauko gwangwani, ka ɗauko ƙaton, a dariya shaidan zai maka, ba haka ake jifansa ba. Ibada ce, ba shaidan ne a gurin ba. Bismillahi Allahu akbar, kai koyi da gyatumar Annabi Ismail da Annabi Ismail da Annabi Ibrahim. Kisa na ce maka duk aikin ibada akwai neman albarkar wani bawan Allah. Ta manzan Allah ko wannan dama wani sha kundum, wannan ba mu san iyakacinta ba. Yan uwa musulmi, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika laka. Yan uwa mu yanzu duk suna filin Mina, an fita ana jiran gobe a tafi Arfa, jibi kuma a yanka kamar yadda mu ma muke jiran yanka. Annabi Ibrahim ya ce to mu je. Ya ɗauko wuƙa ya kwantar da Annabi Ismail. Ya ce baba ka rufe min ido. Ya ce me yasa? Ya ce kar mu haɗa ido ka fasa. Shi ne da Allah ke fa basharnahu bi gulamin halimin. Ya ɗaga wuƙa ya sa ta a maƙogaron Annabi Ismail. To Annabi Ismail kuma alaihi salatu wassalamu ta tsatsansa ne Annabi Muhammadu zai fito sallallahu alaihi wasallama. To gashi bai sadu da matar da za ta ɗau cikin ba, a tafi a tafi a tafi a tafi a tafi a tafi har a zo kan Sayyidina Abdullahi da Sayyida Aminatu. Yan uwa musulmi, Annabi Ibrahim ya ɗaga wuƙa ya sa maƙogwaron Annabi Ismail, ina ta ƙi yankawa. An ce ya jefar da wuƙar, wannan wasu malamai ne suke faɗi, wallahu alam. Sai ta yanke dutse, sai ce ashe kina da kaifi. Ta ce ai wanda ya hana wuta ta ƙona ka wajen ƙulna ya na rukuni bardan wasalaman, shi ya hana in yanka, ya bai bani izinin in yanka ba. Ko guga ka ɗauka ka jefa a rijiya sai Allah ya yarda sannan a ɗebo ruwan. To Allah ya fanshi Annabi Ismail da rago, shi ne muke yankawa in mun je aikin haji. To ‘yan uwa musulmi, na ɗan koro wannan ne abin da ya kawo ni har ba wannan gida ya bani dama ni zuwa ne da labarin news, sai aka ce a shigo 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 Tijani, sai na shigo. Allah ya sa kayya ga duk wanda yake da hannun shigowa ta gurin nan. Yanzu ni da na zo wucewa aka tsaye da ni, Allah mun gode, Allah kuma ya saka musu da alkhairi. To shi ita ranar Arfa, azumin ranar Arfa, na san malamai da yawa sun yi ta magana, Allah yana gafarta zunubai shekara da ta gabata kai da ma mai zuwa. Ina ruwanka in Allah ya ma mutum gafara? Tare kuka yi mulkin ko kai ka taimake shi ya yi ɗin sai me? Akwai wani bawan Allah mai ibada, akwai wani mai sabo. Ina so in ja kunnanka. Wannan mai ibada ne, wannan mai sabo. Sai na ga kai ka daina saban nan fa, ka daina saban nan. In yayi sai ce kai wallahi Allah ba zai wani gafara ba. Tab, sai Allah ya ce wane ne yake min shige shige akan a cikin mulki na? Na gafarta masa, kai kuma na bata aikinka. To me hatara. Wannan mai ibada ne fa, wannan mai sabo ne. Ina sa kuma da Allah ya tashi magana ma mai sabo ko tuba, sai ce inna Allah yuhibbu tawwabina wa yuhibbul mutatahhirina.
Allah yana son masu tuba. In baka yi laifi ba ka tuba? Sai Allah ya fara jawo masu laifi don kar su firgita su gudu. Sam sai ce Allah inna Allah yuhibbu tawabina, Allah yana son masu tuba. Sai ce wahibbul mutadai, kuma yana son masu tsarki. Shi wanda ya laifin ya tuba domin ya dinga jin a'a, ashe ina da Ubangiji mai girman daraja wanda yake yafewa, wanda zunubi baya cutar da shi kuma lada baya ƙarar da shi. Yan uwa musulmi, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Saboda haka Annabi Isma'il alaihi salam Allah ya fanshe shi. To abin da ya shigo da ni azumin Arfa da ake yi, kuma da Allah ya uwa, wannan rana ta yau Laraban nan da rana ta gobe su ne cikon kwana 10. Don Allah wanda ya san yana yin abin da ba shi da kyau ya taƙaita, wanda ya san yana yin abin alkhairi don girman Allah ya ci gaba, wanda ya san ya yanke zumuntar 'yan uwansa ya je ya ƙulla, wanda ya san ya gudu ya bar iyayensa suna ta cigiyarsa, uwa tana cigiya a radiyo tana neman ɗanta, uba yana cigiya a radiyo yana neman ɗansa, don Allah ka dawo gida. Wanda ya san ya zalunci wani ya mayar da kayan zaluncin nan. Wanda ya san ya cuci wani amma bai san mutumin ba, ya nema ma mutumin gafara gurin Allah, ya ɗau abin da ya san ya cuce shi ya sarka da abin, Allah ya kai masa ladan kabarinsa. To mu yi amfani da wannan gafara da manzo Allah ya gaya wa masu yin azumin ranar Arfa. Idan mutum ya samu gafarar Allah, to in aka yi dace ya ɗaga hannu, Allah zai ce masa labbaika. To mun shiga matsala ‘yan uwa, cututtuka mun game da su iri-iri, ƙanjamau sai da ta kai hasbunallahu wa ni'mal wakilu, lasa, ciwon mura tsuntsaye, murar dabbobi, wane ne, ciwuka iri-iri ga sunan. To wannan ita tafi firgita kowa. Na gaya maka nan ina iya fa ni da ɗana muna gefe, wai ni ma da ɗana sai da aka ce wai ya koma daga can, ni ma in komo daga nan. Inda Allah ya taimake mu, ita Corolla har yau an yi sa'a, kai likitoci mun gode. Likita bai ce kada miji ya kwanta da matarsa ba. Ina tsammanin a nan ba a ɗauka Corolla. Na san za ku yi min dariya, na san dokta zai min dariya, shugaban masu yaƙi da ainihin wannan cuta. Mun gode da ba a raba mata da miji ba. Na ce muku atishawa wani yadda aka watse, wani ya yi tari ma mutane suka ba shi suka ba shi guri. To ina ma jama'a da Allah yake cewa da mu wala taqrabu zina, kada ku kusanci zina, wala taqrabu mali, kar ku kusanci dukiyar marayu, kada ku kusanci haramun, kada ku kusanci riba, kada ku kusanci giya, kar ku kusanci kaza. To yanzu ga Corolla an hana a kusanci jiki, abu ya kai har masallacin manzon Allah mai annabi da yake cewa a haɗa sahu, Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu a gurin haɗa sahu a nan aka kashe shi. A daidaita, a haɗa kafaɗa, a haɗa yatsu, a nan kafaɗa ake gane mutuwar rigunan sahabban manzon Allah saboda haɗuwa da juna. Yau a masallacin annabin mita 2 tsakanin mai sallah da mai sallah, ba maganan haɗa sahu, ba maganan kafaɗa, ba maganan 'yan yatsu da 'yan yatsu. Haka a Ka'aba. Akwai abin da muka yi wa Allah. Mu tambayi kanmu da kanmu, mu gaya ma kanmu gaskiya. Inda za mu je a tsarkake mu, mu kewaye ɗakin Allah, mu zama gafartattu, Allah ya nisanta mu daga ɗakin. Amma annabi ya gwada mu'ujiza, annabi ya buɗe Madina. Ga Madina nan ta cika ta tumbatsa da 'yan gari, duk da baƙi ba sa zuwa, amma ta cika. Allah kaɗai san mala'ikun da suke sallama ga manzon Allah. Kuma ‘yan uwa musulmi, akwai abin da muka yi wa Ubangiji, mu yadda mun yi laifin. A Ka'aba ake zuwa a wanke ka, yau sai gashi ana feshi na magunguna a jikin Ka'aba.
Ba so nake na yi rigima da likitoci ba, a'a, likita malami ne, karatu ya koya, kuma in ya gaya ma kaza da safe ka sha magani, da rana da daddare, wannan sai za ka yi bacci, wannan sai ka ci abinci, wannan kafin ka ci abinci, Allah ne ya ba shi ilimin. Amma fa ni na san Ka'aba ce take tsarkake mutane, ba mutane ba ne suke tsarkake Ka'aba. Kuma alfarman mumini a gurin Allah ta fi alfarman Ka'aba, domin ita Ka'aba ba gunki ba ce. Fal ya abudu rabba hazal baiti. To yan uwa musulmi, na ga ana ɗaga min hannu. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Allah, yan uwa masu tuka babura da masu tuka motoci, a yawaita yin karatun Alkur'ani da salati ga Annabi Muhammadu a wannan lokaci. Gobe ne wannan kasuwar ta cika. Gobe an hau Arfa, jibi kasuwa ta cika, sai kasuwar baɗi. Shi yasa goman Ramadanin ƙarshe ko kuma wannan goman Zulhaji kan wanne? Wancan goman Ramadanin ƙarshe akwai Lailatul Qadari, khairun min alfi shahar. Wannan goma guda goma ta Zulhajji akwai Arfa. Nan ga Lailatul Qadari, nan ga Arfa. To sai a tafi wajen malamai. Allah ya kiyaye kiyaye mana imaninmu. Allah ya kiyaye mana addininmu da mutuncinmu. Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zama lafiya. Allah ka dawo da tattalin arzikin ƙasarmu. Allah ya gyara zukatan shugabanninmu. Allah ka tsare mana iyakokin ƙasarmu. Allah ka tsare mana jihohinmu da al'ummarmu. In ta da ƙaya baya, Allah ka shirye su. Allah ka sanya su a hanya madaidaiciya. Kai mana maganin su, ya Ubangiji. Wannan ciwo ta iya haɗu, Allah kai mana maganinsa. Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah mun tuba. Allah ka yafe mana, kai mana gafara. Allah ka sa bayan mu ta kyau. Allah ka sa mu cikin waɗanda kai wa gafara cikin waɗannan kwanuka. Allah ka sanya mu cikin waɗanda kai wa afuwa cikin wannan kwanuka. Allah ka sanya mu cikin waɗanda ka karɓi addu'o'insu cikin wannan kwanuka. In wannan wata ya ƙare na gaba, sabuwar shekarar musulunci da za mu shiga, Allah kada ka maimaita mana halin da muka shiga a wannan lokaci. Ka sa mu shiga lafiya, salimina, ghanibina, farihina, mustabshirina. Ka ji kan magabatanmu da suka rasu, ka gafarta musu. Allah ka shiri zuri'armu, ka kiyaye mu, ka kiyaye bayan mu don alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa, a yawaita karanta qul huwallahu ahad da Falaki da Nasi, a yawaita karanta la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, a yawaita karanta subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah Allahu akbar wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Sai mako na gaba ko kuma sai wani lokaci. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Kasance da gidan talabijin na ARTV Kano.